Farko dai akwai wani lokaci da ba zan taɓa manta ba, 2014, bayan na gama secondary school da shekara ɗaya, na haɗu da wata yarinya, mun fara soyayya da ita. Kakanta ne ya rasu, sai ta zo unguwanmu. Ko kamar wasa akwai wani mai provision, sai yake ce min an kasa ka, nake ce mashi an kasa ka. To kawai sai yarinya ta zo siyayya wajen shi, na to da mashin ɗina ranar Friday, sai na ga yarinya a shagonsa, sai yake ce min an kasa ka, sai nace ba a kasa ni ba wallahi.
To daga can kasa kan aka yi?
Eh, just sai fora muke yin abin dai haka. Nake ɗan yi mai furawa zan kasa shi a wajen budurwar shi idan ya ban dama, sai yake cewa ba zan iya ba, yake cewa an kasa ka, nake ce mai an kasa shi. Yadda muka samu sunan kenan. Ita kuma yarinyar ta zo siyayya da safe around day 11 haka, sai nake ce mishi ni wallahi kaga yarinyar da daɗe ina so, amma sai dai yanzu ta yi ƙanƙanta shekarun da ba lallai in je in same ta in ce ina son ta.
To a lokacin ka santa ne dama?
Eh, a lokacin ina ɗan shiga gidan kakarsu sama sama ina ganin yarinya, amma bata kai shekarun da zan furta mata kalmar so ba. Kamar wasa sai yarinyar take cewa malam ka san ni ne? Sai na ce na san ki mana, kina burge ni. Ta gayan sunanta, tana gayan sunanta sai na ji ma sunan mahaifiyana ne da ita, sai nake ce mata mai sunan mama. To kamar wasa sai take ce min ba ta da waya. Lokacin dai bata tsaya ta saurare ni ba, kin san infizi nan irin na matan yanzu.
Balle kuma mata masu tasowa.
Yawwa, to kawai sai na rabu da ita. Sai an bayan an yi sallar Juma'a an dawo, sai na ƙara fita bakin titi a mashin ɗina, sai na ƙara ganin ta. Sai na ce dan Allah idan ba damuwa ki ban number ki. Ta ce ba ta da waya, amma in rubuta mata namba na ko da wayar antinta ne za ta kira ni. Kamar wasa bayan la'asar na yi sallar la'asar na shirya zan tafi waya, sai na ga an kira ni da baƙuwar namba. Da yake wani lokacin gaskiya idan na ga an kira ni da baƙuwar lamba sau ɗaya sau biyu ba na ɗaga, sai na gani sau uku. Kawai cikin yanayi kin san baya da ba jiya. To sai aka kira ni sau ɗaya ban picking ba, aka ƙara kira na na biyu sai na picking. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Sai aka ce ya kake? Sai lafiya ƙalau, amma sai dai ban gane magana ba. Sai aka ta faɗi sunanta. Sai na ce okay wannan number fa. Sai ta ce wannan wayar number maman mu ce, amma kar ka kira ni idan dai ba ni na kira ka ba. Sai na ce okay to ba matsala. Dama ni gaskiya ba wai hali na ba ne haka, idan dai na ga baƙuwar namba an kira ni in dinga bibiya ina lallai sai na san waye. To kawai in dai ba kira na ta ba na kiranta. Haka dai tun muka fara soyayya da ita kamar wasa, muka fara soyayya da ita kamar wasa, soyayya ta ƙarfi. To sai inda aka samu matsala gaskiya yayarta ba ta so na.
Ko ka san dalilin da yasa yayarta ta ba ta son ka?
Shine wallahi ban sani ba, dan akwai lokacin da na taɓa kiranta a waya, yayarta ta ɗauka ta ce ka in ƙara kira kaza da kaza. To ni gaskiya mutum ne mai fushi, bai zai yiwu dan ina son yarinya kuma in dinga jurar wulaƙanci ba, gaskiya ba zan jira ba. Kawai sai na ce da yayarta ta okay na gode. Kawai sai na kirawo wayar yarinyar bayan lokaci kalilan ta mallaki waya. Wannan ina ɗan yi miki in brief ne saboda biography yana da yawa sosai. To sai bayan awa 2 sai na ƙara kira, ba a yi picking ba, sai ta kirawo ni. Sai nake cewa ke kin ji abin da yake taimun, amma sai ne mata hona. Dan Allah kai haƙuri, yaya ta ce nake cewa kin san hali na. Kai haƙuri, nace ba zan haƙura ba. Kawai sai na fito bayan sallar magariba sai na ga yayar tata. Ina ganin yayar tata sai na tare ta nace kin gane ni? Ta ce wani ba san da ma. Nace to suna na wani wani, ni ne saurayin wanci. Nace ki fita daga sabgata, ba ke nake so ba kanwarki nake so. In dai ne mata honin dai ta ɗauka kuma ta fita daga sabgata. To kawai sai wani lokaci wani ɗan yabba su ya zo wajen aikin maka, sai nake tsozolai shi, dama an ce an ka kuɗin yarinyar da sa rana ban yadda ba. To aƙalla mun kai wajen shekara 5 da ita, sai da muka cika shekara ma ta 6 sannan aka yi auren yarinya. To daidai lokacin da ya zo sai ake nake ce mai ni fa sirikinka ne, ya ce a'a ba yarinyar da an kafin sa rana. Da ya gayan shi ne da tabbatar. Dan a lokacin har ɗan cuta ne ta sati 2, saboda yadda muke da yarinyar ba ta taɓa nuna min da wani saurayi ba, tunda a gidansu ma ba wanda bai san da ba. To ni ma
Kuma ta ɗauro har 'yan hidimomi ana yi mata.
Gaskiya ba laifi ana yi daidai gwargwado. Da yake kuma ba abin da ya ƙara sa na ƙara son yarinya a raina, yarinya ce da ba ta roƙo. Kuma kin san an ce duk mace mai mutunci wadda ta taso a gidan tarbiyya ba za ta dinga tambayar namiji abu ba. Ni kuma duk sanda yake min, idan ni zaki tambaye ni abu to zan daina son ki, ni ma duk sanda nake miki. Saboda a waye gari a tashi in kina tambaya ta tun ne miki in ban miki ba, to ranar da ya zama to ba ni da shi ban miki ba, duk abin da ne miki a baya kin san musamman matan mu ne yanzu ba wai riƙe abin alheri suke ba. Duk abin da ne mata a baya.
Wasu daga cikin mata.
Idan ana maganar majority, ba a maganar minority.
Wasu daga cikin mata.
Idan ana maganar majority, ba a maganar amma kin san amma ai kin san mata yanzu majoritin su a kaso 100 idan za ki kasa su, kaso 80 ba sa son mutum dan Allah, sai dan abin hannun shi.
Ka san kasancewa ta mace, dole ne zan kalubalance ka akan haka. Akwai waɗanda in ka ba su ma za su ce ba za su karɓa ba, duk ba inda ba ta kai kaya ba.
Akwai su da yawa. Ita ma yarinyar da nake gaya miki, idan na bata bata karɓa, sai ne mata dole ko na ce za mu ɓata sannan za ta karɓa. Saboda ina da dalilai da yawa da zan ce miki haka akan mata. Kan na fara zuwa kwaleji, alhamdulillah ina sa da rufin asiri, ina da sana'ata, ina samun kuɗi dai misali, kin san rayuwa yau da gobe. Ina fara zuwa kwaleji akalla ina da ƴan mata na kamar guda biyu zuwa uku, amma ina fara zuwa kwaleji duk sai da suka guje ni saboda abin da nake musu da ba zan iya musu shi yanzu ba, saboda ni ma yanzu taimaka min ake yi a gida. To kawai sai yake gayan yayan nan nata an kawo kuɗin ta har ɗan cuta ne ta sati 2. Kawai sai na kira ta nace ki zo unguwanmu da yake da gidan kakansu. Ta ce kan in zo, na ce gobe ma kuwa. Ta ce uzurinta, na ce in ba za ki zo ba shikenan. In san soyayya aka ce shekara 1 2 an riga ma an zama ɗaya, balle har shekara 6 an zama ɗaya, ta zama ni na zama ita.
Ba ta aka kai shida.
Kawai ta zo na ce ke ni za ki munafunta, an ka kuɗin ki da sa ranar ki ba ki gayan ba. Sai ta ce wallahi ƙarya ne, ka san ba wanda nake so sai kai, kawai mutane ne suke so su haɗa mu. To da yake ina son da kin san an ce so ga na hannun laifi. Na ce ma ga wayanki, dama na siyo sim, na je ni rijista da sunana, na karɓi wayanta, na cire zara layukanta guda biyu, na karya su, na bata sababbi. Sai mun godiya, ta ce Allah ya saka da alheri, na ce na gode. Nan muka ci gaba da soyayya.
Bata nuna maka zafin karya wannan sim card ɗin ba.
Bata nuna ba saboda tana so na. Kin san in dai kana son abu ba komai zai nuna ma ka nuna bacin ran shi ba. Kawai sai bikin ta ya rage saura one week. Ni ban sani ba da yake ba unguwar mu take ba. To zance na ta haɗa gari amma ni ban yarda ba. Sai na tafi excursion. Mun fito daga Nijar mun shigo Mai Gatari, da yake a NYSC kan muka sauka na Jigawa. To sai wani aboki na waya baya shiga sosai. Sai mun ta sake ta na san ana bikin mutuniyar kaza, na ce raina dai ya ɓaci a lokacin da ya gaskiya kwanan mu 3 a can excursion ɗin, one week zami, amma ina ga aka rago kwana hudun kamar ban da lafiya. Da na dawo gida sai da na dawo dai sati 2 ban da lafiya, saboda ban taɓa tunanin za ta yi min haka ba. To bayan lokacin na kira ta, ta dinga kukanta, na ce kake min kukan munafunci, kin yaudare ni, na gode Allah ya saka da alheri. Zan goge number ki ne blocking ɗinki, dan Allah aka yi haka ko gaisa ni. Nace ai ba za a yi haka da ni ba, ni namiji ne mai kishi, ko budurwa nake so na kai mata kuɗi ba zan yarda in dinga ganin ta da wani ballanta na ke da yake mata aure. Na ce na yafe mata ne mata fatan alheri, amma gaskiya ban taɓa tunanin za ta yi min haka ba. Shi yasa majority ni har wani lokacin har tsoron soyayya nake, saboda gaskiya kin gani yaro ne a shekaru, amma ba lallai wanda ya shekara 40 ma a duniya ya nuna min wayewa da soyayya gaskiya, saboda ni na sha wahalar soyayya.
To har yanzu kana son ta kenan.
A'a, yanzu batun soyayya babu ita tunda ta riga ta aure, an goge batun soyayyarta, ta zama tarihi. Kawai dai ta shiga biography na ne na rayuwa wanda ba zan taɓa manta da ita ba.
To yanzu idan zan gane me kake so mai sauraro ya baka shawara game da soyayyarka?
Ai gaskiya ni a yadda na tsara soyayya ta yanzu, duk wata yarinyar da zan so gaskiya sai dai soyayya zan mata ta aure.
Shin akwai wata yanzu?
Na gama wai soyayya in dinga shan wahala yau wannan taɓatar rai gobe wannan taɓatar rai. Yes, ba zan ce ba wacce ba ta so na ba. In san ɗan adam haka yake. Duk yadda ya kai da baƙin jinin ka to wata ka burge ta wata baka burge ta ba. Amma gaskiya ni saboda hali irin na 'yan matan yanzu ina tsoron soyayya.
Shawarar da kake son mai sauraro ya baka kenan, shin ka dawo ka ci gaba da soyayya a yanzu ko kuma sai nan gaba?
Akwai still now ma yanzu akwai wadda nake so, amma saƙon bai isan mata ba.
Kana so a baka shawara kan yadda zaka isar mata da saƙo ka a samu matsala kamar wannan kenan.
Na riga na isan mata, amsar ta nake jira saboda ta yi ƙaranci ne ita ma ƙarancin shekaru, shi yasa ɗan ba ta lokaci. Amma ita ma gaskiya kin san an ce matan mutum kabarin shi, amma gaskiya soyayyar da ne a baya gaskiya ba zan yi ta a yanzu ba. Amma ina so masu sauraro da Allah su ɗan ban shawara yanzu idan zan yi soyayya. Kin san an ce mataki mataki na rayuwa, kana firamare wani yana sakandare, kana sakandare wani yana university. To haka kin san matakin rayuwa kake, ƙarya kake ka ce ka fi kowa, ka fi wani wani ya fi ka, ka fi wani wani ya fi ka. Haka Allah ya tsara duniya, ba za ka taɓa cewa kai ka fi kowa ba. Dole kai ma akwai wanda ya fi ka. Dole a masu sauraro akwai wanda zai iya ban shawara. Amma ni ina da dai matsala ne guda ɗaya zuwa biyu. Gaskiya idan ina son mace ina son ta ne don Allah kuma har zuciyata. Kuma duk macen da zan furta wa kalmar wance ina son ki, To ba na taɓa fidda rai a rayuwata ba zan aure ta ba, sai dai ke san lamari na Ubangiji.
Haka ne.
Wannan in brief na baki biography na, amma akwai wadda ita ma an yi kusan haka, ita ma mun yi soyayya da ita.
Yanzu mai sauraro dai shawarar da kake buƙata ya baka kenan, ya za ka gudanar da rayuwarka saboda ka a samu matsala.
Yau wannan so mai sauraro dan bani shawara a soyayyar, sassauta zan yi ko kuma in ƙara ko kuma in yi daidai? Misali, kin san an ce yanzu majority matan yanzu, na gaya miki dama ana maganar majority ba a maganar minority. Su matan yanzu ba sa son mutum dan Allah, saboda suna so su cimma wani achieving nasu. Saboda duk macen da kai ta ce ma tana son ka, to bata samu wanda ya fi ka ba ne. Da zarar ta samu wanda ya fi ka, to za ta yi forget ɗinka. Duk abin da kai mata a bayan alheri ba za ta yi tunanin shi ba, saboda ta samu wanda ya fi ka. Shi yasa su ma wasu mazan suke samun dama su yaudare su.